Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ga labaran duniya daga Eagle 24, farko muhimman kanunsu. Gwamnatin Najeriya ta biya naira miliyan 52 domin sakin fursunoni 399 a jihar Kaduna. An rufe jami'ar ATBU da ke jihar Bauchi sakamakon kisan wani ɗalibi. Daga ƙetare, dakarun Isra'ila sun kewaye sansanin 'yan gudun hijira a arewacin Gaza. Daga fagen wasanni, an tuhumi Manchester City da kasa tsawatarwa 'yan wasanta. 45 bayan hijirar fiyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Disamba shekarar 2023. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ka cikakkun su tare da ni Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. A ƙoƙarin da take yi na rage cunkoso a gidajen gyaran hali, gwamnatin tarayya ta biya tara ta naira miliyan 52 ga fursunoni 399 a cibiyoyi daban-daban a faɗin jihar Kaduna. Jami'in da ke kula da gidajen gyaran ajiya da gyaran hali na jihar Kaduna, Dr. Ado Sale ne ya bayyana hakan. Ya ce tun da farko an sako fursunoni 110 a Kaduna, inda ya ce bikin da aka yi shi a ƙaramar hukumar Zaria ci gaba ne na shirin gwamnatin tarayya da tsare-tsare da aiwatarwa. Jami'in ya ƙara da cewa za a baiwa kowane ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da shirin naira 10,000 a matsayin kuɗin mota domin komawa gida. An rufe jami'ar ATBU da ke jihar Bauchi sakamakon kisan wani ɗalibi. Hukumomin jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi sun rufe makarantar na tsawon mako guda bayan wata zanga-zangar da ɗalibai suka gudanar. Ɗaliban sun yi zanga-zangar ne bayan kisan wani ɗalibi mai suna Joseph Agabaidu. Ɗalibi ɗan aji biyar na sashin nazarin ƙasa na tsangayar kimiyya da wasu mahara ɗauke da makamai suka yi. Daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na jami'ar ta Bauchi, Zailani Baffa ne ya bayyana haka ga manema labarai a Bauchi. Baffa ya tabbatar da mutuwar ɗalibin kuma ya ce wasu ne da ba a san ko suwaye ba kawo marigayin Agabaidu wuƙa a ƙoƙarinsu na ƙwace wayarsa. Sai dai ya ce al'amarin ba a makarantar ya faru ba, a wajen makarantar ne, inda ya ce haƙƙin 'yan sanda ne su bincike akan lamarin. Kuna sauraron labaran ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amarin yau da kullum na gidan talabijin da rediyo na Eagle. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 NG, YouTube Eagle 24 da kuma Facebook Eagle 24. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai dora. Daga ƙasashen ƙetare, rundunar tsaron Isra'ila ta ce dakarunta suna ci gaba da nausawa sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya da ta yi wa ƙofar raguwa arewacin Gaza. Rundunar ta ce ta ƙwace iko da cibiyoyin soji, wanda ya nuna yadda lugudan wuta ya ruguza wani gini da aka bayyana a matsayin na dakarun Hamas ne. Sai rahoton wasanni tare da wakiliyarmu Khadija Awwal.
An tuhumi Manchester City da laifin kasa tsawatarwa 'yan wasanta a wasan da ta tashi 3-3 da Tottenham a gasar Premier League. 'Yan wasan City sun mamaye alƙalin wasa Simon Hooper, wanda ya bayar da bugun tazara dab da za a tashi a lokacin da ƙwallo ta je wajen Jack Grealish bayan ya nufi raga. Tun farko Hooper bai busa ƙetar da aka yi wa Erling Haaland ba, amma ƙwallon na zuwa wajen ɗan wasan tawagar Ingila sai kawai ya busa usur. An baiwa City nan da ranar Alhamis 7 ga watan Disamba domin ta kare kanta daga tuhumar da ake yi mata. Haaland yana daga cikin 'yan wasan City da suka fi korafi a fafatawar, har ma ya caccaki alkalin wasan a dandalin sada zumunta na X. Wasa na uku kenan da City ta canjaras a Premier League a jere bayan 4-4 da Chelsea da kuma 1-1 da Liverpool. Hakan ne yasa City ta koma ta ukun teburin babbar gasar ta maula ta Ingila da maki 30 da kuma tazarar maki ɗaya tsakaninta da Liverpool. Arsenal ce ta ɗaya a teburin Premier League da maki 33 bayan da aka kammala wasannin mako na 10. Ƙarshen rahoton kenan, Khadija Awwal daga fagen wasanni.
An Gaida Khadija Awal da wannan rahoto. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga tishin bitar wasu daga cikin muhimman labaran da kuka saurara. Kun ji cewa gwamnatin Najeriya ta biya naira miliyan 52 domin sakin fursunoni 399 a jihar Kaduna. Jami'ar ATBU da ke jihar Bauchi sakamakon kisan wani ɗalibi. Daga ƙetare kun ji cewa dakarun Isra'ila sun kewaye sansanin 'yan gudun hijira a arewacin Gaza. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin da rediyo na Eagle 24, sai wanda ya tattara mana labaran, Umar Isaac Umar Sharaɗa. Dukkaninmu bisa jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa, Mustapha Abdulmumin da na karanto nake cewa mu ci gaba da kasancewa da Eagle 24, garkuwar al'umma.